Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon shiri namu. A wannan bidiyo, insha Allahu, za mu yi bayani akan abin da ya shafi ainihin chart patterns, wato double bottom. Da yawa akwai traders waɗanda ba su san ma me ake nufi da chart patterns ba. Chart patterns wani pattern ne wanda yake kasancewa a market, wanda yake nuna ma ko kuma yake baka signal cewa market za ta canza direction daga uptrending zuwa downtrending, ko kuma daga downtrending zuwa uptrending. So double bottom yana ɗaya daga cikin chart patterns wanda mafiya yawanci traders suna amfani da shi gurin yin intertrading da kuma gane cewa market za ta canja direction. To, insha Allahu a wannan video za mu yi bayani akan wannan wanda kuke ganin hotonsa kamar haka, wanda aka rubuta mai double bottom. So kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, da Allah idan yau ka fara ziyartar mu a wannan channel ta mai albarka, ka daure kai subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar nan domin ci gaba da ainihin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Sannan idan a TikTok kake bina, so ka daure kai like, kai following dina, domin a wannan channel ko kuma a TikTok namu na account ɗinmu za mu dinga kawo muku dukkan abin da ya shafi candlestick da kuma chart patterns da kuma technical analysis da dai sauransu. Wannan shine ake kira da ainihin double bottom. Ya ake samun double bottom? Double bottom yana kasancewa ne ko kuma yana faruwa ne a lokacin da market take ainihin downtrending, take downtrending, a lokacin da ta zo ainihin support line naka. Bayan ka za support line naka, sai ka samu touch one, gashi nan zaka ga an sa bottom guda ɗaya, sannan market ta pushing up. Bayan ta pushing up, sai ta ƙara dawowa ta retouching wannan support line naka ɗin. So idan ta yi touching support line naka kuma ta yi rejection nashi, to wannan shine aka samu ainihin double bottom. To amma double bottom baya cika double bottom ba, baya zama guaranteeing double bottom har sai ya cika wa'yansu ƙa'idoji. Menene ko kuma wa'yansu irin ƙa'idodi ne zai cika ya tabbatar da cewa wannan an samu double bottom kuma market za ta canja ainihin direction daga downtrending zuwa uptrending? Shine ga wani line nan da zaka ga mun ja shi, wanda muka sa mai resistance line. So a samu market ta yi breaking wannan line, sannan kuma candle da ya breaking wannan line din ya rejection a saman wannan line. To ba fa daga breaking ɗin nan za ka yi enter trading ba, za ka jira market da ainihin zo ta retesting na wannan resistance line naka, sannan kuma ta rejection a saman resistance line naka. Daga nan ka samu confirmation, za ka iya enter trading zuwa a kan lower high da muke da shi. Wannan shine yadda ake trading double bottom da kuma yadda ake gane sa da kuma yadda yake tabbatuwa cewa an samu double bottom. Shine double bottom, kuma haka ake gane sa, kuma haka ake yin trading nasa. So insha Allah za mu dakata a nan. Kada ku manta da like da share da kuma subscribe domin ci gaba da ainihin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.